La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Jama'a mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah, yau muna 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1141, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Za mu ci gaba da karatunmu da tafsiri yau a cikin suratul Ma'idati, aya ta 5 daidai. Wanda zai ja mana baki shine alƙari As-Sayyid Ali ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda zai fassara mana Alƙur'ani, Maulanmu Sautul Islam Lisan al-Bayda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه.
واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Dukkan mu gaba ɗaya mu ce alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu sake gode wa Allah da Allah ya ba mu imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu sake gode wa Allah da Allah ya ba mu Shehu Tijjani jikan manzon Allah, shugaban dariƙar mu ta Tijjaniya. Mu sake gode wa Allah da Allah ya ba mu khalifan Shehu Tijjani din na hakika, shine sahibul faida Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kullum mu ta gode wa Allah ba iyaka, nimomin da Allah ya mana ba su da iyaka. Allah ya ɗauki Muhammadu gaba ɗaya ya baka, ya ce wannan shine annabin da na baka, kai ka gode wa Allah. Cikin dukkan halittu ba kamansa, shine shugaban halittu, shine shugaban annabawa, shugaban mala'iku, shugaban dukkan bayin Allah. Duk abin da ba Allah ba, abin yana ƙarƙashin annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Wannan shine annabinmu. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammadu ya zama annabinmu.
Ba mun gode wa Allah da ya aiko shi tare da littafin nan Alƙur'ani. Ubangiji yana wa kansa kirari, yana ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shine hasken sama da ƙasa. Babban haskensa sai ya yi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa
Ƙara lafiya.
Ubangiji yana cewa ya ku mutane, na aiko muku da hujja bayyananniya ƙuru-ƙuru tare da Alƙur'ani. Allah shi ne hasken sama da ƙasa, ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya ambace shi da zamuwa shi ma haske ɗin ne. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wato hujja ta Allah ƙuru-ƙuru ga ta a fili shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo muku kuma da Alƙur'ani mai girma daga Allah. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai, ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu Alƙur'ani tare da shi, ya ba mu Islam a hannunsa. Kuma annabawa suna da sahun da yake biyowa bayansu, bayan sahunsu ya wuce. Wa yudi illa war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu Islam, ya ba mu Alqur'ani. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani ji kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirrul kainat. Ya haɗo shi da ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a wanda suke kunshe da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da karatun alqur'ani. Sannan mun gode wa Allah da ya ba mu khalifan Shehu Tijjani a cikin haƙiƙa, shine sahibul faida Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A fadan Allah akwai makamai guda huɗu. Akwai makamul mahabba na farko, akwai makamul mahabba na biyu, akwai makamul khulla na farko, akwai makamul khulla na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai makamin muhabba, makaminsa makamin muhabba ne. Sannan cikin annabawa kuma annabin da yake bin bayansa shine mai muƙamin khulla. Fattakhadha Allah Ibrahim khalila. In an dawo wajen walittaka kuma sai ka samu Shehu Tijjani shine mai muƙamul mahabba, shi kuma Shehu Ibrahim shi mai muƙamul khulla a cikin sha'anin walittaka. Bambancin mahabba da khulla, shi mai mahabba duk abin da yake so ba sai ya faɗa ba, an san shi kuma za a ba shi. Shi kuma mai kulla duk abin da yake so za a ba shi, amma wani lokaci sai ya nema. To mun gode wa Allah da ya ba mu waɗannan alherai ya tara mana su. Wala aqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da waɗannan bayin Allah waliyai a yammacin duniya, Shehu Ibrahim kenan da khalifofinsa bayan Shehu Tijjani. Za mu ƙarasa karatunmu da ake mana na tafsiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
يسألونك ماذا أحل لهم.
يسألونك ماذا أهل لهم قل أحل لكم الطيبات ما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Aka yi shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haji, a shekarar ne aka saukar da waɗannan ayoyi na ƙarshen halacci da haramci. Su masu tambaya suna tambayan ka ya Rasulullah, ma za uhilla lahum, akwai wani abun da yake sabo ne wanda ba a faɗa ba cikin abun da yake na halal, me aka halatta musu? Kul ka gaya musu ya Rasulullah, uhilla lakum at-tayyibatu, duk abin da mutum baya kyamarsa, yana kwaɗayinsa, yana marmarinsa, ba haramun ba ne kuwa abin, wannan halal ne ga musulmi. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, duk abubuwa masu daɗi wanda zaka sa a bakinka ka ji daɗi, ko a hancinka ka ji daɗi, ko ka miƙa hannu ka shafa ka ji daɗi, inda ba haramun ba ne. Haramun kuwa a halin da ake ciki yanzu ana hadisin Barira ne. Ta farko, alhalalu ma juhila asluhu, duk abin da ba a san asalinsa ba, to ya koma asalinsa na farko halal kenan. Da duniya ta ci gaba, musulunci ya cika Jaziratul Arab, sai abin ya ci gaba aka komo ana yin alhalalu ma urifa asluhu, abin da ka sani yadda ka neme shi ka same shi shine halal. To da duniya ta gauraye ta zo kamar yadda take a yanzu, sai aka dawo hadisin Barira, alhalalu wajhul akhdhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, baya cin sadaka, amma yana karɓan hadiyya kyauta. To sai ya dawo gida, nama yana tafasa yana kamshi a gida, sai aka bashi masarsa ba nama ba miya. Sai ce, a wani irin hali ake mini yau, ga nama ana dafawa yana kamshi, ni a bayan abinci na ba nama ba romo. Sai suka ci innahu sadaqatun tusaddiqa bihi ala Barira, ba ka cin sadaka ya Rasulullahi, wannan naman na sadaka ne aka baiwa Barira sadaka. Annabi ya ce na wa huwa laha sadaqatun wa lana hadiyya, ita aka ba sadaka ne ko za ta bani hadiyya? Ai ina cin hadiyya. Ashe kenan ba ina ka samo ne halal ba, inda ka samu shine halal. Ina ka samu abin nan an bani kyauta ne, na gada ne. To duka waɗannan hanyoyi na musulunci na sadiran hikimatu, wato hikimatu wato su ne andorro ko su ne lambatu ko su ne five masu kawo wa duniya abinci. Hirasatu, noma, asalin dukiya kenan noma.
Hirasatu ki kasabu, kasabu nema, saye da sayarwa ko dago, dukkan aikin da za ka yi dai a baka kuɗi akan aikin shine kasabu. Hikima to ma mirasu gado, in ka gaji abu dai abun ya zama naka. To tijaratu saye da sayarwa, na an wuce kasabi ya haɗa komai da komai na hanyoyin samun kuɗi, amma gado daban kuma saye da sayarwa daban, hikimatu kenan. To inda ka samu abu ta hanyar da ka same shi, ba za ce ya ina ka samu ba, ya kai ka samu ba, kai ka ba da labari an bani ne, shi kenan, an baka kyauta ne, shi kenan. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم.
Yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayan ka ne me aka halatta musu sabo. Qul uhilla lakum at-tayyibat, ka gaya musu an halatta musu duk abubuwa na daɗi wanda za ka sa a baki ka ji daɗi, ko a hanci ka ji ƙamshi, ko ka shafa a hannu ka ji tafshi, duk dai abin da za ka ji daɗi to ba haramun ba ne, inda asalin kuɗin da aka same shi da shi halal ne, to halal ne. Amma in ba ta haka ba, to kowanne sai an binciko. Amma musulunci baya matsawa mutane, in mutum ya baka sai ka ce to ya kamana malam me sana'a ka kaza mu kuɗin nan, a'a ba yadda ba, ya shi sai ka karɓa, Allah ne ya kawo. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, ka gaya musu ka ce duk abubuwa masu daɗi a baka ko a hanci ko a ido ko a hannu, uhilla lakum, an halatta muku su. Amma allamtu min al-jawari mukallibin, haka kuma in kun koyawa mafarauta daga cikin dabbobin farauta, su kare, su shafo, su wani abu dai wanda ke za a koya masa farauta kuma ya yi. Amma allamtu min aljawari mukallibin, wanda kuke koya musu karantuwa, karantaka, su zama karnuka ko su da tsuntsaye ne ko kuma su dabbobi ne dai ba karan ba ne. Tu'allimunahunna mimma allamakumullah, su masu farautan nan dabbobin nan ko karnuka ne ko su shaho ne ko duk wani abin da ake amfani da shi wajen farauta ne. Fa kulu mimma amsakna alaikum, in sun yi kama muku wani abu to sai ku ci abin halal ne, farauta halal ne. Qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawari mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah. Kaji darajar ilimi. Kare in an koya masa ilimin farauta ya iya, to abin da duk ya kama ko ba same shi da rai ba sai a ci, don an sake shi da bismillah. Amma in karen ba a koya masa ba, jahilin kare, a'a, in ya kama an ka samu da rai ka yanka, in baka samu da rai ba ya zan mushi, don shi karen da ya kama din jahili ne. Tu'allimunahunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakna alaikum, duk abin da suka kama muku da bismillah dama ake tura karin bismillah, sai ka tura karin ya je ya kamo maka abin da kake so ya kama din. Amma in karnukan sun zama biyu, kai ka tura wani ya tura, sai suka je suka kashe dabban, to kai ba za ka ci ba, domin kai akan karenka ne kai bismillah, ba kai bismillah akan wani kare ba. Wasu kuruzu Allah alai, kar ku manta in za ku tura karen ku ce bismillah, an ɓaci sunan Allah. Wattaqullah, kullum Allah yana ce mana mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Allah ko bai ce ji tsoronsa ba, shi Allah abin tsoro ne. Duk abin da ka tuna na Allah sai baka tsoro, ka ji tsoron Allah. Ma'anin ka ji tsoron Allah, tsoron Allah ba kamar sauran tsoro ba ne. Duk abin da kake tsoro ba ka son ka gamu da shi, ba ka son sa kuma, kamar su macizai, su makamai, su rashin lafiya, su talauci, ga sunan dai abubuwan da duk ba ka so su same ka, su ne abubuwa marasa kyau. Amma shi Allah ba abin da kake so wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wurin da ya ce ka yi kaza, to ka ji tsoro kar ya zama baka yi abin da ya ce aka ce ka yi ɗin ba. Wurin da aka ce ka bar kaza, to ka ji tsoro kar a ce baka bar abin da aka ce ka bari ɗin ba. Ka yi tsoron Allah, ka yi abin da Allah ce ka yi. Ka ji tsoron Allah, ka bar yin abin da Allah ce kar ka yi. Wannan shine ma'anar tsoron Allah. Inna Allah, sani Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan lissafi ne ko sakamako.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Saboda gaurayen duniya da sauƙin sha'anin musulunci yake ce mana al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Daga yau duk abin da ka sani mai daɗi a baka halal ne gare ka, baka gani sa ƙazanta, kana kuma jin daɗin sa, to halal ne gare ka. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, yankan masu littafi hillul lakum, halal ne gare ku. Idan ba nasare ya yanka ko ba yahude ya yanka, to musulmi zai ci yankan nasa in dai dabba da yanka din musulmi suna ci, ba irin su alade ba ne. Amma mutumin da matar da ba musulma ba, ba yahudiya ba, wato mai yin addinin yahudu, ba kirista ba, wato mai yin addinin Annabi Isa, to banda guda uku nan ba wanda musulmi zai aura. Za ka auri musulma dama don addinin ku ɗaya ne, komai na ku ɗaya ne. Za ka auri ba kitabiya, wato ba nasariya mai yin addinin nasara, domin addinin da take ciki ko da yake tsohon addini ne, amma ai daga Allah yake, a hannun babban annabi ya fito. Lura daga inda addinin nasa ya fito shi zai sa ka ci yankansa kuma ka auri matarsa in tana yin addininsa. Ba Yahude da Banasare da Musulma, wato ba Yahudiya da Nasara da Musulma. Domin addinai a duniya dama gaba ɗaya a yanzu guda uku ne. Akwai addinin da yake ba foma ba, yana kan mulki sabo fil.
Shine addinin musulunci. Akwai kuma addinai guda biyu, kowanne ɗayansu foman addini ne, gaskiya ne, addini ne na Allah, amma zamaninsa ya yi nisa. Lokacin da aka ce aje a yi canji, a yi canji, har lokacin canji ya wuce ba a yi canjin ba. To addinin Yahudu addini ne daga Allah a hannun Annabi Musa, addinin Nasara addini ne daga Allah a hannun Annabi Isa alayhi salam. Wannan yana da littafinsa Attaura, wannan yana da littafinsa Injila. Saboda ganin asalin inda addinan suka fito, shi yasa aka rangonta mana a zamanin waɗannan irin tafi-tafi da muke yi na ko'ina da ko'ina an gauraya. To irin wannan ya kamata mutum ya mai da hankali. In ka je ƙasa kamar China, ko da yake China dama abincinsu wani kayan ƙazanta ne, tsutsotsi ne, kunami ne, abubuwa dai da ba. To dama su da yake ba su da addini, asalinsu ba su da addini, arna ne, to ba za ka auri matarsu ba, ba za ka ci yankansu ba. Kamar China, kamar Rasha, ba su da addini. Al-yawma akmaltu lakum, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Wato kuna da dama ku ci abincinsu, ma'anan yankansu, yankansu ba abincinsu, yankansu. Domin sun dafa abincin da ka san menene a ciki ba, ba za ka ci ba, sai dai dabbar da suka yanka, tunda sunan Allah suke yankawa. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Yankan su halal ne gare mu mu ci, mu ma yankan mu halal ne gare su. Allah ya ba su dama su ci yankan mu, mu ma mu ci yankan su. Uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Dama akwai jakukkuna a jikin ɗan adam guda biyu, su ne suke da hatsari. Jakarsa wurin zuba abinci, ciki kenan, da kuma jakarsa da yake ɓoyewa ta al'aura, to waɗannan wuraren su ne wuraren haɗari. Saboda haka aka ce to daga yau za ka iya auren ba kitabiya, za ka iya auren ba yahudiya, kamar yadda yake da iko ka auri ‘yar uwarka musulma. Amma irin waɗancan mutanen da ba su da addini ba za ka aura ba, ba a baka dama ba. Ba dama mutum ya auri arniya wanda ba ta da addini, ba dama kuma mutum ya auri wanda take da wani addini amma ba irin addinan da Allah ya aiko annabawa da su ba. Wadamun lazina utul kitaba hillul qadamukum hillul lahum wal musanatu. Haka mata, kalmar musanatu tana da fassara iri-iri. Wal musanatu, mata katangantattu, wato sun yi aure suna da miji, musanatu sunansu kenan. Mata waɗanda suke ba ƙwaraƙwarai ba, ‘ya'yaye, su ma musanatu. To wal musanatu minal mu'minati, mata ‘ya'yaye masu kamewa daga cikin ‘yan uwanku musulmi. Wal musanatu, da mata masu kamewa daga cikin alal kitabi, ko yahudu ko nasara. Idza ataytumuhunna ujurahunna, amma idan kun ba su sadakin su, ko kun yarjejeniya bayan wata kaza zan biya, ko bayan shekara kaza zan biya, amma kada shekara kaza ne ya kai shekara 40, ya kasa dai shekara 40. To dama haka aure a zamanin da da ba musulunci, aure iri-iri ne. Akwai irin wanda muke na yanzu nan, alhamdulillahi, za a ga mace kana son ta, ko yarinya kana son ta, sai ka je wajen iyayenta ka faɗa musu, Su kuma su bincika inda ka fito da yadda ka fito da halinka. Idan sun gamsu, shi kenan sai su sa maka rana, su sa maka sadaki, ka zo a taru a ɗaura maka aure. Wannan shine auren da aka sani tun zamanin manzon Allah har yau har gobe. Akwai wani aure kuma na Larabawa da suke wancan zamani. Idan an ga mutum jarumi ne mai farin jini, danginsa jarumai ne masu farin jini masu daraja, to sai mutum ya gaya wa matarsa, in kin gama haila, kin yi wanka, ina so ki je wajen wane, ki zauna wajen ki ce ke matarsa ce, daga nan har lokacin da kika samu juna, in kin samu ciki sai ki dawo. To wannan da zamanin da aure ne lokacin da ba musulunci. Biyu kenan. Na uku kuma mutane za ta shiga ne a gidanta suna yin lalata, wa dukansu mazanta ne. Idan ta aihu sai a rasa wane ne uban ɗan. Akwai mutanen da suke kiyafa, wato masu gane danganin kowane mutum, ko ta hanyar jini ko ta hanyar wani abu, sai su duba yaro, su duba wannan mutanen da suke kwana da matar, duk sai su haɗa baki ce wannan yaron ɗan wannan ne, to shi kenan ya zama ubansa har ya girma, ga ubansa nan shine ubansa. Wannan auren an soke shi daga zamanin manzo Allah kawo yanzu. Aure na uku, wato karuwai, Allah ya kiyaye, wato suna da tuta dama, akwai tutoci a ƙofar gidansu, kowa ya gani ya ga kantunan mata, sai ka je ka yi lalata ka biya kuɗi. A'udhu billahi. Allah ya kiyaye musulmi, Allah ya kiyaye musulmi. Wato musulmi abin da yake gabansa daga matarsa sai kuyangarsa, ba na uku. Kuma mutum yi wara a zalika ulaika humul adun. In dai mace tana tare da kai, kuna komai da ita, amma ba matarka bace, ba kuyangarka bace, to baka da iko ta zo kusa da kai ku kadaice, sai dai matarka ko kuma ƙwarƙwararka. Duk wanda ya ne wani ba wannan ba na uku, to ya ƙetare iyakan Allah. Wal musanatu min al-mu'minati wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna musinina ghayra musafihina. Amma fa auren su za ku yi ku ajiye, ku katangance su, sun zama matan ku ko matar wane ce, ghayra musafihina, ba wai auren neman zubar da maniyi ba, shine sifahu, ba nikahu ba, sifahu. Idan ana yin aure ne don bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don bin umarnin Allah, fankihu ma da balakum min nisa'i masni sulasa ruba. Kuma ana yin auren don a samu zurriya, ko ka mutu akwai kabar wanda za su yi taimaka addu'a bayan ka mutu. Amma idan na wasa ne kawai a taru a haɗu a haɗa ruwa a zubar, to shine aka hana, shine sifahi, zubar da ruwa. Ghaira musafihina wala muttakhidhi akhdanin, kuma an hana ku yi da ita abin da ake yi a waɗansu gurare a nan ko a nan Najeriya. Mace tana zuwa wajen mutum tana ce masa yayana ko wane ne na wane ne, amma suna yin lalata a ɓoye. Ita ƙawarsa ce, shi ma ƙawanta ne, shi ne kidnu akhdan. Duk dai an hana, wato zina a bayyane da zina a ɓoye duka Allah ya haramta. Wala muttakhidhi akhdan. Faman yakfur bil imani faqad habita amalu. Ku ji hukunce hukuncen Allah, ku bi hukunce hukuncen Allah. Duk wanda ya butulce wa Allah, ya butulce hukunce hukuncen Allah, faqad habida amaluhu, ko da da can yayi aiki na lada, to ladan ya zube ya lalace.
Huwa fil akhirati, wannan mutum a lahira, min al khasirin, yana da cikin taɓaɓɓu marasa rabo, saboda ya ɓata aikinsa wanda ya yi na samun lada tun daga duniya, ya ɓata shi. Huwa fil akhirati min al khasirin, yana cikin wanda suka tabe marasa rabo a lahira, Allah ke.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم به وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا وامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Wannan surar imani ce, surar Ali Imrana na ake samun sunayen Allah, sunayen mala'iku, sunayen annabawa, surar tauhidi ce. Amma in ka shigo wannan sura, suran hukunce-hukunce ne, aufu bil uqudi, ku cika alƙawura, wato alƙawarin da ke tsakaninku da Allah, da wanda yake tsakaninku da kanku, da wanda yake tsakaninku da jama'an gidanku, da wanda yake tsakaninku da makwabtanku, da wanda yake tsakaninku da jama'an duniya gaba ɗaya. Saboda haka ya ayyuhal ladina amanu ɗin nan ya zo a Qur'ani sau 89. A cikin wannan sura ita kada za a samu wajen guda 15. Wajen guda 15 daga nan zuwa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru, nan wannan shine na 10, innamal khamru wal maisiru. Ya ayyuhal ladina amanu
idza qumtum
idza qumtum ila salati, idan kun tashi yin sallah, faqsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, wanke fiskanku, faɗin fiska daga kunne zuwa kunne, tsawon fiska daga iyakan gashin goshi zuwa ƙarshen haɓa, a wanke wannan fiskar. Wa aydiyakum ila al-marafiqi, kuma ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wato daga goshi zuwa ƙeya farilla, mayarwa daga ƙeya dawo goshi sunna. Wamsahu bi ru'usikum, nan hukuncin kunne bai shiga fiska ba, bai shiga kai ba, sai ya ɗauki hukuncinsa daban a sunnance, sai ya zama shafa kunne ake yi, shi ba wanke shi ake yi ba, yana daga cikin waɗanda za a shafa.
Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ku wanke kafafuwanku kuma zuwa wuyan, zuwa idon sawu. Akwai kira'an wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, amma kira'an da ta fi shahara a wajenmu wa arjulakum. Saboda haka shi kafa ma'adufun ne akan maqsud, ba na wanda wanke shi ake yi kamar yadda ake wanke fiska, ba shafansa ake yi kamar yadda ake shafan kai ba. Amma idan mutum yana da huffi wanda aka yarda da shi, ba zai bata maka tafiya ba, ka sa shi kuma tun kana da alwala na ruwa, to in ka zo in alwalar ta warware za ka yi shafa akan huffi ɗin, an yarda. Wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardi aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum an-nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum wa aydikum. You know, ayoyin taimama suratul nisa'i wanda muka fito da wannan sura sun suka kawo ruksan samun taimama a duniya cikin darajar sayyidina Abubakar. Darajar sayyidina Abubakar. Annabi ya je yaƙi na Banu Mustaliq, yana dawowa za a taso daga yaƙin za a dawo gida. Da safe sai Ummul Mu'minina ta zaga, ta zaga ba ta dawo da wuri ba, kamun ta dawo an riga an tafi. Sai ta zauna ta ce to su je duk inda suka je ai za su neme ni, za su dawo inda suka bar nan za su neme ni. Sai ta zauna a wuri. Radiyallahu anha Aisha Ummul mu'minin kenan. Ta zaune a wurin sai wani daga cikin sahabbai wanda suke duba kaya bayan an tattashi ko duba mutane masu larura, kawai sai ya hango baki-bakin abu, ya zo kusa da shi da abin, sai ji kamshin turaren manzon Allah. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya jawo raƙuminsa, ya durƙusar da raƙuminsa, sai ce Ummul mu'minina ta hau. Sai Ummul mu'minina ta hau raƙumi kamar yadda ta saba. Sai aka ɗauki hanya za a bi manzon Allah da jama'arsa. Shi jama'an ba san an bar Ummul mu'minina ɗin ba, suna tsammanin tana cikin darbuka ne, wato rumfa da yake ɗaurawa akan raƙumin nan a ciki take. Ana tsammanin tana ciki ne aka tafi da ita, shi ba a tafi da shi ita ba. Shi ganan sai aka shiga, bayan abun yayi ne sai aka shiga nema, ina labari na ra'ayi an bar Ummul mu'minin, ina aka bar ta, ina sani aka bar ta. Shi kenan sai wannan sahabi Safwanu ɗin nan da ya sa ta raƙuminsa, Abdullahi dan Ubayyu, dama suna neman abin magana. Sai ya ce to ai dama wannan mutumin saurayinta ne, inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, babbar magana, matar manzon Allah ko ‘yar wani talaka ne ai ta fi ƙarfin kowa a duniya, balle ‘yar Abubakar. ‘Yar Abubakar ko ba matar annabi ba ce ai ta fi ƙarfin kowa a duniya, sai dai mai kama da ita. Amma abin duk ya taru gashi matan manzon Allah ce, ‘yar Abubakar ce, amma ba ta tsira ba daga miyagun labarai. Hadisul ifki kenan. A'a, magana ta yi ta yaɗuwa, magana ta yi ta yaɗuwa, magana ta yi ta yaɗuwa ta munafukai. Rana ta yi, aka je ɗaukar ruwa. Da aka je ɗaukar ruwa sai muhajiri da balansari sai suka yi faɗa wajen ɗaukar ruwa. Da aka yi faɗa, Abdullahi bin Ubayy sai ya ji labari, to haka za su yi mana, dama ai Laraba suna ce sammin kalbaka ya kulka, Ka ƙosar da karenka ya cije ka, ka ƙosar da karenka ya cinye ka. Sun zo ba su da gida, mun ba su gida. Sun zo ba su da abinci, mun ba su abinci. Yanzu abin da za su yi mana kenan. Haka ya ta ƙara ruruta magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wanda suka yi faɗa, ya ba su haƙuri, aka janye magana. Ya kai wannan wurin akwai shaidan, mu tashi. Sai aka tashi. Za a tashi kuma har yanzu abin wuyan da ya bata da safe, sai aka sake neman sa aka rasa. Shi kenan sai aka zauna, annabi ya ce nemi abin wuya. Ana neman abin wuya har bacci ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar abun ya dame shi, ya yi masa zafi, sai ya zo wajenta yana zungurinta, yana ce, yarinya, kin tsaye da annabi da jama'an musulmi a wurin da ba ruwa, ba mu da guzurin ruwa, kuma ba mu da ruwa, kin zo kin tsaye da annabi da jama'arsa, yarinya kaza kaza yari. Ta ce ba don annabi yana kwanciya kan kafata ba da na girgiza, amma ban motsa ba. Ya mata faɗa ya ishe shi. Ba wanda zai irin wannan sai shi kaɗai a duniya, Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu. Shikenan ana nan sai aka saukar da ayin alwala da taimama da wanka kamar yadda take a nan, kamar yadda take cikin suratul nisa'i. Sai sahabi ya zo gabanta ya mata jinjina, ya ce, ya ku mutanen gidan Abubakar, mutanen gidan albarka, mutanen ba wannan ba shine farkon alherinki ba, ba shine farkon alherin ku ba na mutanen Abubakar, alherin ku ba da iyaka. Kamar ke Aisha ma, duk lokacin da wani abu mai ɓata rai ya same ki, sai Allah ya kawo wa musulmi wani yayewa, Allah ya kawo musu yayewan abun gaba da gashi yau ko mun rasa ruwa, ba ruwa, sai mu yi alwala da ƙasa saboda albarkacinki. To saboda ita Allah ya kawo wannan don darajar Abubakar da darajar iyarsa radiyallahu anha, Ummul mu'minina. Shi kenan sai aka ce to dai a tashi. Aka tada raƙumi wanda za a ɗora Ummul mu'minina kan raƙumin, sai aka samu abin wuyan ƙarƙashin raƙumin. Ashe dama don a samu taimama din nesa abin wuya ya bata. Gashi an samu abin wuya, amma har yanzu nan muna taimama har gobe mun shiga larura. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Idan mutum ya samu rashin lafiya ko ya samu rashin ruwa ko ya samu rashin lafiyar nasa ba zai bar shi ya taɓa ruwa ba, ko kuma ba zai bari ciwonsa ya warke ba, sai ya yi taimama ya yi sallah. Taimama kuwa abu da duk ka samu bayan ƙasa da shi za ka yi taimama haka, a taimama haka hannu a buga ƙasa sau biyu. Bugun farko ka shafi fuska gaba ɗaya da tafukan hannaye. Bugu na biyu kuma ka shafi hannu har zuwa gwiwar hannu da baya bayan hannu da cikin hannu. Wannan hagun ɗin ma haka za ka yi masa. Da haka ake taimama. Kuma duk abin da ya karya alwala ya karya taimama, amma akwai abin da yake karya taimama baya karya alwala. Shehu ya ce mini in dai mutum ya yi taimama ya gafala, ya dare ya gafala, taimamarsa ta karye. Amma ka san idan mutum alwala ya yi komi daɗewa in dai bata karye ba, bata karye ba. Amma gafala wato rashin kulawa da zikirin Allah bayan ka yi taimama, ka yi farillarka, ka yi sunnoninka, ka gafala, to sai taimaman ta lalace, sai ka sake bugawa. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
Ya jama'an musulmi, in ji Allah, addinin safa mai sauƙi ne shi, in ji Allah. Dinun la yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. Ma yuridu Allah ya tsara alaikum min haraj. Allah baya son ya matsa muku, ya ɗora muku wani abu wanda zai nauyaye ku, wanda zai matse ku. Walakin yuridu liyudahhirakum, amma yana so ya tsarkake ku, kar ku zama kamar sauran waɗansu mutane. Yanzu waɗansu mutane in suna wucewa sai ka ji suna warin dauɗa, saboda ba a wankan janaba. Fitsarin ma in an yi wani a tsaye ake ƙarasawa, sai ga ana wari. To Allah baya son irin wannan ya samu musulmi. Kuma ga bayan gida, idan mutum ya samu ya je bayan gida, alwalarsa ta warware, sai ya sake wata. In ya yi fitsari, alwalarsa ta warware, sai ya sake wata. In ya saki rihi, alwalarsa ta warware. Amma ba zai wanka ba, alwala kawai zai yi. Malamai suka ce Allah da iko yake da sauƙi, ya aka yi abincin da ake ci a ƙoshi ba sai an yi wanka ba, amma sha'anin mata sai an yi wanka? Aka ce akwai hikimomi na Allah a ciki. Na farko dai, shi abinci in ka ci shi, bakinka ne ya ji daɗi, abin da ka sha in ka sha bakinka ne ya ji daɗi, amma sha'anin sha'awar mata duk jikinka ne gaba ɗaya yake ɗaukan sha'awar, saboda haka ake wanke jikin gaba ɗaya. Kuma mutum ba zai zauna kwanaki bai kashe bai fitsari ba, ba zai yiwu ba. Amma za ka zauna shekaru ba ka samu matarka ba, ba ka samu mata ba, kuma ba ka aikin banza. Saboda haka shi kashi yana maimaituwa kullum da shi da fitsari, amma kwana da iyali baya maimaituwa kullum, sai sa'i sa'i lokacin yayi. Saboda haka ka sauwaƙe, in ka ci abinci ka wanke bakin, kurkure bakinka, ka wanke hannunka, in ka ci nama haka. Amma in sha'anin mata ne, sai duk jikinka ba inda za ka rage, sai ka wanke dukkan jikinka kana goggogewa. Allah ce baya son ya matsa mana, yana so ya tsarkake mu ne, ya wanke mana zunubanmu, ya wanke mana dauɗan jikinmu, kar mu yi kama da wasu mutane masu wari. Ranar yaƙin Badar an kashe manyan kafiran Makka guda 70, an gawa manyan kafiran Makka guda 70, guda 70 ɗin duk an tura su a tsohuwar rijiya. Sai aka zo kuma aka zauna za a yi mitin, ya za a yi da waɗanda aka kama ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da wani daga cikin danginsa, Abdullahi ibn Jubair. Su da ya kalle shi, da annabi ya kalle shi, kai, amma da ubanka yana da rai ya zo ya ce mini ina so in saki waɗannan masu warin nan duka, sai in sake su. Wai su kawo mun su ne masu warin nan, haula in natna. Ya ce mini saki waɗannan dukkan masu warin nan da sai in sake su duka. Wannan ko ya faru lokacin da manzo Allah ce wa'azi Hawazin, aka ba a samu yadda ake so ba. Yana dawowa ya zo Wadi Nakhla, inda aljanu suka musulunta, nan aka yi nasara kenan. Ya zawo gida sai kamar maka ce ba dai Muhammadu ya shigo garin nan ba, ai ya tafi kenan, ba za mu bari ya sake shigowa garinmu ba. Ka ji wai garin su wai kafurai. Shi kenan aka tsaya, da aka tsaya sai Jubairu ibn Mut'im, Jubair ibn Mut'im, Jubair ibn Adi ibn Mut'im, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama kakansu dai dukan jikokin Abdu Manafin ne. Abdu Manafin kamarul Bathai, auladuhu arba'atun ula'i, Muttalib wa Hashim wa Nawfal wa Abdu Shamsin Hashim la yujhalu. Shi Hashim kakan manzon Allah ne, dan Abdu Manafin ne. Shi kuma shi Mut'im ne wato baban Abdullahi ibn Jubair din, shi kuma kakansa har yanzu Muttalib din. Muttalib din kakansu da shi ma ɗan Abdul Manafin ne. Shi ne ma lokacin da aka raba ganima har yanzu. To da ya zo ya ɗauko samarinsa na dangi da makami, ba musulmi ba ne, suka ce zo ka wuce ya Muhammadu, ka yi gaba muka wanda zai taɓa ka. Suka za shi ya gaba suka shigo da shi Makka, ba wanda ya sai taɓa shi. Amma zumunta ce ta jini, ba musulmi ba ne su a lokaci. Saboda tuna wannan alheri da annabi baya manta alheri, da ya dube shi ya ce kai da ubanka yana da rai mana, ya zo ya ce min saki masu warin nan duk gaba da sai in sake su. Kuma da aka saukar da wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima kamar yadda Allah ya faɗa masa na zawil qurbe din, ya bai wa Hashimawa, ya bai wa Banu Muttalib. To amma Abshamawa, wato ƴaƴan Abdushamsin da ƴaƴan Naufal din, su ba ba su ba. To sai suka ɗauko kansu, su Sayyidina Usmanu, shi da yake yana daga cikin mutanen Banu Umayyah, Abshamiyun ne. Suka ɗauko su suka zo wajen manzo Allah, ya Rasulullahi, Allah ya umurce ka ga yadda za ka yi da zawil qurba, danginka makusata. Mun ga ka raba ka bai wa Hashimawa, wannan kan ba wurin tambaya ba ne, ai kowa ya san yadda kake da su, gida ne su Banu Hashim. Ka bai wa Banu Muttalib, amma mu ‘ya'yan Naufal da mu ‘ya'yan Abdushamsin darajar mu ɗaya a wajenka da mu da Banu Muttalib ɗin. Annabi ce ya ce su Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahidun fil jahiliyyati wal Islam, su abu guda ne tun ba musulunci har lokacin musulunci. Amma cikin waɗancan din musamman su Banu Abdushamsin din, in yaƙi ya tashi wani lokaci ma suka taimaki makiya Hashimawa su yaƙi Hashimawan tare da su. To irin wannan ne yasa annabi bai ba su ba, ya bai wa Banu Muttalib da Banu Hashim. Walakin yuridu liyudahhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Wazkuru ni'matallahi.
Alhamdulillah. Sai tambayoyi.
To, Allah ya sa masa.
A mai tambaya na tambaya kuma cewa mace ce ta je aikin haji. Ta je aikin haji ta barki ta yi. Tana ya kamata ta yi azumi uku Maka da yake bai samu ta yi hadiya ba. To kafin ta yi azumi uku sai jini ya zo mata. To har suka koma ta dawo ƙasarta ba ta samu damar yin azumi saboda jinin da yake ba. Da ta dawo kuma kafin ta yi bakwai ɗin ma sai ta samu ciki. Kuma yanzu tana da ciki tana laulayi ba ta iya yin azumi. To yaya za ta yi?
Ban ji abin da aka faɗa ba. Wani ya faɗa min.
Na mace ce ta je aikin haji.
Wacce ce ta je aikin haji?
Na.
To.
Sai ta yi ta je da niyyar tamattu'i.
Ta yi tamattu'i.
Tamattu'i ba ta samu daman yin yanka ba.
Eh?
Ta yi azumi. Ba ta samu daman yin yanka ba.
Eh.
Za ta yi azumi uku a can ta dawo ta yi bakwai.
Eh.
To a wannan tsakani sai jini ya zo mata. Na al'ada.
Yadda ba za ta yi yin azumin ba, kuma ba ta kuɗin rago ne, ba ta da kuɗin rago.
Za ta yi azumi ba. Na. Na.
To ai kuma shakka kullu ma shaqqa fa nu yufa, ai ba yadda za a yi kenan. Da tana da halin da ya azumi ne, azumi za ta yi na kwana 3, in an dawo kuma sauƙi Makka ko gida ya azumin kwana 7. Tilka asharatun kamila. Ba ta da dama ta yi azumi, ba ta da kuɗin rago, ko kuma ta samu kuɗin ta nemi ragon ba ta samu ba, shikenan sai ta bari ya zama bashi a kanta sai ta dawo gida.
Tambaya ta gaba, mutum ne haka kawai baligi mai hankali yake azumin watan Ramadan.
Ya?
Mutum ne baligi mai hankali, haka kawai ba wani uzuri yake azumin watan Ramadan. Daga bayan azumin ya wuce sai ya dama yana so ya kafara.
Ha?
Bayan azumin ya wuce sai ya dama yana so ya kafara. Ya kafarar nasu zai kasance?
Kafaran kowane wuni dai in aka bata shi da gangan, kafararsa wata 2 a jere. Ko kuma yantar da bawa ko baiwa. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana ce halaktu ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, na halaka ya Rasulullah, na halaka. Annabi ce ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Yace waqatu imrati fi nahari Ramadan, na kwanta da matata a cikin da rana a cikin watan azumi. Yace za ka iya yantar da bawa ko baiwa? Yace ba ni da shi ya Rasulullah. Za ka yi azumin wata 2? Ya ce ɗaya ma ya aka kare balle har wata 2, ba zan iya ba. Za ka ciyar da miskinai 60? Ce ba ni da shi, duk garin nan ba wani gidan da ya fi gidan yunwa. Ina zaune, annabi yana zaune, ana shiru. Sai aka kawo annabi kwandon dabino, sai ya ce masa karɓi wannan ka je ka yi sadaka da shi, ya zo ne maka matsayin kafara. Da ya karɓa ce ya Rasulullah, gaskiya an gama gaskiya, duk garin nan Madina ba garin gidan, ba gidan da ya fi gida na yin yunwa. Annabi ya yi dariya ya ƙyale shi. To lallai da mutum ya ɓata watan Ramadana da gangan, to akwai kafara wata azumin wata 2 ko yantar da bawa.
Tambaya ta gaba ta ce wato mutum zai ciyar saboda lalurar bai samu azumi kamar mace mai shayarwa ko macen da ake bin ta azumi tun shekaran bara ga wani taro, shin ciyar wanda za a yi za a ci da ɗanyen abinci ne ko da bafi?
Mutumin da ya sha azumi saboda larurar rashin lafiya ko larurar tafiya ko larurar haila, to bayan sallah zai biya abin da ya sha. Ana biyan azumi ba a biyan sallah. To da azumin ya wuce sai ya shantake bai biya ba, ko kuma ya rashin lafiya bai biya ba, har wani azumi ya dawo, to sai ya azumin da yake gabansa, in ya gama bayan sallah sai ya rama azumin bara ko kwana nawa ne. To kowane azumi ne sai ya ba da mudu, wato rubu'in fidda kai, kotan fidda kai.
Na.
Kullum azumi ya yi ɗaya, ba wai kafara zai yi ba, biya zai yi tun da yake na da larura.
Na.
Amma inda gangan ne, to wannan kafara ta kama shi. In azumin sun yi yawa yadda ba zai iya ba ne, dan kuma sai ya nemi ruksa.
Na. To wannan tambayan ta yana yi za a yi tambaya ne kan zakka. Tana da zinariya, wai zinariyan ya ake fitar masa da zakka?
Zinariya na sayarwa ana fitar masa da zakka, amma zinariya na ado ba a fitar masa zakka a wata mazhaba. Amma akwai mazhabobin da suke fitarwa zinariyan ado zakka, ga yadda za a auna, ai aunawa ke nauyi, to in auna aka ga nauyin kuɗin nawa ne, to sai a fitar zakkan, to rubu dinari.
Na.
Ba kowane 40 a fidda guda ɗaya, kowane 40 a fidda guda ɗaya, kowane 40,000 1,000, kowane 40,000 1,000, kowane miliyan 40 miliyan 1.
Na. Alhamdulillah. Wato tambaya ta gaba, ana tambaya cewa wannan hali da ake ciki na wannan annoba da har wasu gwamnoni suka dakatar da sallan juma'a kuma da sallan jam'i, to ga kuma abun ba a san lokacin tsayuwarsa ba. To wani nasiha ne Maulana zai akan haka yadda
Irin wannan larura da muke ciki ta corona, wanda ta sa har waɗansu jihohi sun hana mutanen sallan juma'a da sallan jam'i, a to larura ce.
Amma da sun sauwaƙe aka ɗaga ƙafa, tun da yake a iya yin juma'a mutum 12. Duk inda ake da masallacin juma'a aka samu kan mutum 12 suka yi juma'a ta yi a maimakon a bari gaba ɗaya. Domin abin da aka hana ɗin rashin saduwa ne, kar ka sadu da wasu mutane su kawo su baka corona, kar kuma kai kana da ita ka ba waɗansu corona. To yadda ake zuwa ofis ba a ba corona juna, ana zuwa kasuwa ba a ba corona juna, ake zuwa waɗansu wurare ba a ba corona juna. Su ma ai ma'aikatan su ma ai suna ji tsoron corona, ga shi ana saduwa da juna. To saboda haka da an ɗaga ƙafa an yadda ana yin sallan juma'a saboda tsoron shi mai juma'a, ana tsoron corona lalle, amma tsoron mai juma'a ɗin nan ya fi.
A ƙarshe wani ke roƙo
Amma dai gashi mutanenmu sun ce sun ba da dama a yi.
To a ƙarshe wani ke roƙo cewa shi mai nasiha, waɗansu a wajen sallah ba sa cika ruku'u da sujjada. Wasu a cikin lokacin da ake sallah waɗansu ba sa cika ruku'u da sujjada.
Waɗanne ne?
Shi ne wani ya turo da yana so ya yi mutane nasiha.
Eh?
Wai ne ya turo tambaya ko turo bayani, wai na so a roƙi Shehu ya yi nasiha wa al'umma, waɗansu mutane ba sa cika ruku'u da sujjada da kyau a cikin sallah.
Ka je masa in mutanensa ne to Allah ya musu faɗa su daina, mu dai mutanenmu nan suna cikawa. Amru bil ma'ruf na ga munkar abu ne mai kyau. Ai wa mutane wa'azi duk abin da ba shi da ke kar su yi. Ana son mutum ya yi ruku'u aƙalla, ya yi tasbihi aƙalla uku, ba da sauri sauri ba. Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi. A cikin sujada kuma subhana rabbil ala bihamdihi, subhana rabbil ala bihamdihi, har sau uku a jere ba tare da koran juna ba. Don wani mutum ya zo ya tadda manzo Allah yana zaune a masallaci, da ya zo sai ya yi sallah, ya zo ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, kai ɗin nan ba kai sallah ba. Sai ya koma, da ya sake yin ta, ashe irin ta daɗin ce. Da ya dawo zai yi gaisuwa, annabi ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Har dai aka kai ga ya ce gaskiya ya Rasulullah, ni ne fa irin sallar da na iya kenan. To bari in koya maka yadda za ka yi in ka zo za ka yi sallah, in ka yi alwala, ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta ayoyi daga cikin Alkur'ani ko sura, to ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u ka natsu a cikin ruku'un naka, ka daidaita bayanka, sannan ka tashi daga ruku'u, sannan ka yi sujada, ka natsu a cikin sujada, ka daidaita bayanka har kowane ƙashi ya koma inda yake da. To da haka ake sallar. In ka yi haka sallar ka ta yi kyau, amma in kamar yadda ka yi nan na da, sallah ba ta yi ba. Mutane a gaya musu suka cika ruku'u da sujada. Kuna ganin dai mutane waɗansu sun mai da kansu ‘yan jarida, a suna lura da wanda ba sa cika sallah ruku'u da sujada. To Allah a mai da hankali a cika ruku'u da sujada. Komai in ya yi kyau na addininka, sallah ce kaɗai ta ɓaci. Komai ya yi kyau na addininka, sallah ce ta ɓaci, to za ka je aljanna ba. Amma in komai ya ɓaci sallah ta yi kyau, to za a ƙuƙuta dangi su haɗa kai, masu ceto su yi taimako, sai ka shiga aljanna. Amma in sallah ta ɓaci fa, to abu ya ɓaci.
Alhamdulillah, sai addu'a.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah, jama'a za mu aje karatun a nan insha Allah bana, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kamun mu tashi, muna godiya wa mutanen da suke fama da mu, suke taimaka mana dare da rana, jami'an tsaro kenan, waɗanda ake ganin su da uniform da wanda ba a ganin su da uniform, duk muna musu godiya, da kuma mutanen rediyo da talabijin Masu isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ce ballighu anni, ballighu anni, ballighu anni, ku isar mini, ku isar mini. To wannan gayyata ta manzon Allah, ku isar mini, ba wanda suka samu da yawa kamar masu gidan rediyo da masu gidan talabijin. Suke isar da aikan manzon Allah inda malam ba zai iya kaiwa ba, musamman an sa lasfika, an sa talabijin, an sa rediyo, kaga aikan manzon Allah sai ya je wurare da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato shine shugaban annabawa, shine farkon annabawa, shine ƙarshen annabawa. Shi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin kamarsa kuma ba za a yi kamarsa ba. Saboda haka ku dubi yadda yake yin mujizozi, mujizarsa ga addininsa ya gama duniya gaba ɗaya tare da duka da addini yake sha da suka, ga duka ga suka, amma bai kullum addinin gaba gaba yake yi, kamar ba shi ake doka ba, kamar ba shi ake suka ba. Ina shan suka daga cikin gida, ina shan duka daga cikin gida, ina shan suka daga waje, ina shan duka daga yamma, duk sai karuwa yake yi, kullum karuwa yake yi. Abin da addinin da yake gaba da karuwa shi kadai ne addinin musulunci. Kuma addinai kamar yadda na so faɗa, addinai a duniya guda uku ne. Akwai addini wanda yake kan gadon mulki, shi ne yake aiki yanzu, shi ke kan hukuma, shi ne addinin musulunci. Akwai addini na Allah ne an kawo shi, ya yi aikinsa ya gama, ana kiransa foma, kamar tsohon shugaban ƙasa. Kaga in ka je ya sa maka hannu, ba aikin da za ka samu, tunda ya zama na da ne ba na yanzu ba ne. Saboda haka bi kenan. Addininmu shi ne addinin da yake kan gadon mulki na musulunci. Akwai kuma foma na addinin Yahudawa da addinin Kirista, su kuma saboda daga Allah addinan suka fito a hannun annabawa, suna da martaba, muna auren matansu, muna cin yankansu, muna da zumunta da su, tare da addininmu ba ɗaya ba ne. Daga shi guda biyun nan namu da na waɗannan foma ɗin, sai kuma fojere. Duk addinin da ba daga Allah yake ba fojere ne, ba addini ba ne. Tsafi wani iri na gargajiya, tsafi wani iri, duk komai wanda ba dai daga addini daga Allah ba, to ba addini ba ne, fojere ne. To daga addini wanda ke kan gadon mulki sai foma na addini, sai kuma fojere. To saboda haka a kiyaye, a riƙe addinin musulunci. Ya kamata mutum da yake hankali, mutum ya mai da hankali, amfani da hankalinsa. Addinin nan ba na Larabawa ba ne, ba na Hausa Fulani ba ne. Allahn da ya yi ka shi ya kawo addini, ya ce ka yi shi. In ba ka yi shi ba fa muna jiran ka, Allah ya sa ka zo ka yi. Amma in ka bari har lokaci ya wuce ba ka yi ba, in ka je lahira za ka yi nadama, ka mai da kai duniya ka je ka yi addinin a ce ai babu dama. Kamar dai za a canja kuɗi ne na gwamnati, aka ba da lokaci, ga sababbin kuɗi, ga cikinsu, ga bayansu, ga martabobinsu, za a soma canjinsu daga rana kaza ga watan kaza, canjin zai ƙare rana kaza ga watan kaza. Duk wanda yake da wannan kuɗin je maza maza canja masa sabo. Idan mutum ya bari har lokacin da aka bari ya wuce ba, kuɗinsa ya zama asara. Sai mutum ya ce to shi dai bai ga laifin kuɗinsa ba, kuɗin nan nawa da su na sha duniya, da su na yi aure, da su na yi gida, da su ban ga laifinsu ba, ba zai je a canja masa ba. To ya bari sai lokacin canjin ya ƙare, ya kai banki zai ajiye, sai ya je wannan kuɗi ya ba sa shiga banki yanzu. Ya je kasuwa zai sai wani abu, ce wannan kuɗin ba sa kasuwanci yanzu. To wannan kuwa sai fa ranar da zai mutu ne a nuna masa, a gaya masa lokaci ya wuce a lokaci. Saboda haka muke kira jama'an musulmi wanda muke musuluncin da Allah mu tsaya mu yi shi saboda Allah, mu yi shi gwargwadon mu. Allah bai matsa mana ya tilasta mana abubuwan da ya fi ƙarfi mu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Muna daɗa godiya dai kamar yadda muka fara, jami'an tsaro Masu farin kaya da masu uniform da masu isar da labaranmu a karatunmu a talabijin da rediyo da dukkan masu taimakawa. Allah saka muku da alheri, Allah taimake ku, Allah ya ƙarfe ku. Gwamnatocinmu Allah kiyaye mana su, Allah sa mu zauna lafiya, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Gwamnatin musamman gwamnan mu na Bauchi, Allah saka masa da alheri, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saka da na'am.
Malam Falalu shi ɗan almajiri, Allah masa rasuwa.
Allah, Malam Fallu dan malam almajiri, Allah ji kansa.
Akwai kuma AA Lawal daga Adamawa.
Na'am.
AA Lawal.
Wanne?
AA Lawal.
Shi ma ya rasu?
Ya rasu yau.
Yaushe?
Na Adamawa ɗazun nan.
Yau yau ko?
Na'am.
Allah bar Allah masa gafara. An mun tashi insha Allah za mu musu addu'a. Allah musu gafara. Allah ji kansu. Allah musu gafara. Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mana imanin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya dukkan bala'o'i. Albarka na sallallahu alaihi. Duk wanda suke mana alheri a cikin wannan harka ta mu ta addini, Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah yake mun dukkan bala'o'i, Allah ya yi corona, Allah ya samu zauna lafiya. Amma akwai wani hatsari da waɗansu gwamnoni suke shiga a yanzu. Akwai waɗansu haɗarori da wasu gwamnatoci suke shiga yanzu, shine gaba da almajiran Alƙur'ani. Gaba da almajiran Alƙur'ani. Dama an riga an san wannan tun zamanin shigowar Bature, ya sa gaba tsakanin mu masu karatun Ƙur'ani da masu karatun boko. In sun sai ka ga yaran mu suna ce masu karatun boko, bokoko, ba ya sallah sai zagin malam. Wannan kuma suna ce mana masu karatun toka, masu karatun ɗan buzu, masu karatun kwarkwata. To dai haka aka rena. Dama Bature ya nuna a rena malaman musulunci, in ba a rena su ba, ba za a samu ci gaba ba. In ka haɗa kai da malaman musulunci za su donkofe ka, duk abin da ka tashi sai su hana ka, ce ba kyau, ba kyau. To sai a kulla gaba tsakanin masu boko da masu karatun addinin musulunci, in ba waɗanda suka fito daga gidaje masu kyau ba. Akwai wannan gabar, tsohuwar gaba ce. To amma koyaushe dama suke nema, in su samu yar dama sai su auyatar. Alƙur'ani ba dama a bar karatun Alƙur'ani, ko ana so ko ba a so, dole mai ƙur'anin nan yana nan, shi zai gudanar da abinsa. Kamar yadda ake yanzu, yadda ake karatun ƙur'ani a yanzu haka, ba a yin sama a shekarun baya. Yanzu mu nan karatunmu na Alƙur'ani na ɓangaren mu kurum, muna da makarantu nawa? 330. A makarantunmu na ƙur'ani 330. Kullum shekara muna samun masu fita daga haddan ƙur'ani, muna samun dubbai. To kaga wannan duka, mu ba ma zuwa bara gidan gwamna, ba ma zuwa bara gidan minista. To mutumin da baya zuwa gidan ka ya dame ka, gidan wani dan uwansa miskini yake zuwa, in ya ci abinci ya rage ya bashi, ina ruwanka da shi? Naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillah. Allah yana ce raƙuminsa kar kowa ya taɓa masa, a bar raƙuminsa ya kiwo a bayan ƙasarsa. Duk wanda ya taɓa raƙumin, insha Allah zai gamu da bala'i, zai gamu da musiba, in ji Allah. Saboda haka almajiran nan kayan Allah ne, duk wanda ya taɓa su Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Saboda haka a kiyaye, a kiyaye.
Idan ana so a tsare almajirai a hana su bara, to a ba su abin da za su ci kamun ai haka. Amma baka hana, baka ba shi abin da zai ci ba, kace kar yayi bara, to fa za ka gamu da Allah, kuma Allah zai maganin ka kowa ya kai. Mutanen Madina munafukai sun yi mitin, sun ce bakin nan mutanen manzon Allah sun dame su, a hada baki kar a sake ba su abinci, in ai sun an hana su abinci ai za su watse. Kuma allazina yaquluna la tunfiqu wala man inda rasulillah ta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakin almunafiqina la yafqahun. Ai mitin kar a sake ba wani mutumin annabi abinci. Almajiran nan ma nasa muhajir, muhajir wanda ya kaura ya bar garinsu ya bar ƙasarsu ya koma wajen annabi, shi na ke kiransa muhajir. Wanda ya to shi ke sai aka sa masu karatun Qur'ani aka ba su wannan suna muhajirin, masu aure su dawo wajen manzo Allah. Hakika a kiyaye, wato in ba a kiyaye ba za a ga bala'i. Amma in ba a daina wulakantar da almajiran Qur'ani ba, bala'i zai sauka akan waɗanda suke yi, kuma Allah zai kiyaye waɗanda ba sa yi. A ji tausayi. Ubangiji yana cewa a ra'aita allazi kazu bidini wa zalika allazi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala la'amil miskin fa waylun lil musallin alladhina an salatihim sahun alladhina yura'una wa yamna'una al-ma'un. Kana labarin wanda bai gaskata lahira ba, za ka bani labarin ko in baka labarin wanda bai gaskata addini, amfanin addini a lahira ba? A ra'aita allazi yukazzibu bid-din, mai ƙaryata addini, mai ƙaryata tashin kiyama. Wane ne ne? Ya ga wa zalika allazi yad'u yatima, wannan irin mutumin nan ne da yake an giza maraya in ya zo neman abinci, shi an giza shi ɗin nan kam a gidansu ne zaka je ka an giza shi, ko ya je bara gidan wani zaka an giza shi? Ya je bara gidan wani. Wa zalika allazi yad'u yatima wala yahuddu ala lamin miskini, baya kwadaitar da ciyar da miskini. Sai aka ce ai masu sallah ba waɗansu aka ce mai sallah, Allah ce mai sallah, mai sallah ya ƙi almajiri, mai sallah. Amma kalmar azaba ta tabbata ga mai sallar da yake ƙin almajiri. Wailul lil musallin alladhina an salatihim sahun. Ai ya riga ya mance da sallar tun da yana ƙin almajirin Qur'ani, ya riga ya mance da sallar ma balle ya yi ta. Saboda haka azaba ta tabbata ga mai an yi almajirai, mai hana musu abinci bai riga ya ba su ba, kalmar azaba ta tabbata gare shi ko ina sallah. Wailul lil musallin allazina an salatihim sahun allazina yura'una, abin da suke ma duk gabaki da na addini na riya ne, ba don Allah suke ba. Wa yamna'una al-ma'un, tunda suna hana taimako, to addinin da suke yi ma duka riya suke yi. Saboda haka kiyaye. Ina wannan magana a matsayina na tsohon almajiri, dan tsohon almajiri, shi kan almajirai, mu ne masu karatun Qur'ani, mu ne masu kare Alqur'ani. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya Allah ba mu Alqur'ani bayan ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutane ba su kiyaye wahal da almajirai ba za su ga bala'i. Idan ba su kiyaye wahal da almajirai, za a zuba su a mota a kai su garin su. Ina ne garin su? Ba 'yan Najeriya ba ne? 'Yan Najeriya, ɗan Najeriya da dama ya zauna duk inda ya ga dama a Najeriya, banda almajirin Qur'ani. To dan menene ake zuwa boko Ingila, Faransa, Germany, ko ina ana zuwa? Shi ya halatta a je neman boko har Ingila har Faransa, amma bai halatta zo daga kauye ya shigo gari a yi karatun Qur'ani ba, ko kuma a je wani gari. Zamanin da sai mun je garin bare bari ne ma muke zamun damun haddace Qur'ani Borno ko kace Yobe. Amma yanzu Allah ya kawo addu'an Shehu da ya ce faltajaran hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ina roƙonka ka mai da haddan Qur'ani ya zama karamata da cikin karamomin da kake ba bayinka. To sai haddan Qur'ani ya zama karamar Shehu, yanzu duk inda kake zaka haddace Qur'ani ba sai ka je Borno ba. Wata rana na je kafa makarantar haddan Alqur'ani a Ilori, sarkin garin a lokacin sunansa Abdulkadir, sai ya ce mini, malam, ka kafa mana karatun haddan Alkur'ani Kai mun gode, mun gode, mu Ilori duka gaba ɗaya ba mu da mahaddaci ko guda ɗaya. Duk Ilori ba mu da mahaddaci ko guda ɗaya. In ka ga mahaddaci a Ilori bako ne zai tafi, amma ka kafa mana makarantar Alkurani. To yanzu alhamdulillah muna da mahaddata da yawa a Ilorin, kuma an ɗauki waɗansu ma daga cikinsu an kai Lagos, ko ina ka ga yanzu za ka haddace Ƙur'ani. Kuma cewa an hana bara, hana bara, za ka ƙaura ne ka je lahira fa, ka je wa abincin da za ka je lahira ka samu a hana ka, ce kar ka je ba, to za ka fasa zuwa lahiran ne? To me za ka ci tun da ba ka gabatar da abinci ba? Saboda haka ina daɗa nanatawa irin gwamnatocin nan masu ɗaure almajirai suna jefa su a mota suna tura su wani gari, wallahi su bari, in ba su bari ba za su gamu da Allah. Taba almajiri ba kyau, taba almajirin alkur'ani ba kyau, yana nuna an rena alkur'ani ne, an rena kuma addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an rena shi Annabi. Ba kiyaye ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Na to mun gode, mun gode bakin sharifai, mun gode bakin malamai, mun gode kowa da kowa, Allah ya albarka. Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
Araba ne. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب
آمين.
أيها